Rahmanir Rahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala ko وقل ينزل الجبار في كل ليلة بلا كيف جل الواحد المتمدح. وقل kai mai karatu, kai sunni, kai mai aƙida ta Ahlus sunna, tunda aƙidar sunna ake faɗa, ka faɗa cewa yanzilul jabbaru, Ubangiji Allah madaukin sarki shine aljabbar jallawa ala, yana sauka fi kulli lailatin, kowace dare, bila kaifa, babu wani kaif, ta yaya, ta ƙaƙa yanayin saukar. Jallal wahidul mutamaddahu, alwahidul mutamaddahu, ƙwaya ɗaya abin yabo, tabaraka wa ta'ala, jalla ya ɗaukaka ya girmama. Kenan yana daga cin aƙida ta Ahlus sunna ka yadda cewa Allah yana sauka fi kulli lailatin, kowane dare. Wannan daren ma da zai zo insha Allah Allah zai sauka. Haka manzon Allah ya faɗa, dan shi ya fi mu sanin Allah. Aqida ta Ahlus sunna lalle yanzilu rabbuna. Akwai hadisi, hadisun nuzul ake ce da shi, littafi guda ma aka yi akan wannan hadisin nuzul din. Annabi ne ya faɗa ya tabbatar wa da Allah a nuzul. Yan bid'a suna korewa wai ba za a ce wai Allah yana sauka ba, an yi haka kenan an kamanta shi da wato da ɗan adam kenan. Sai suka korewa Allah cewa wai ba za a ce ya sauka ba. Kuma malamai sun faɗa cewa wannan hadisin nuzul din, magana cewa Allah yana saukowa daga can sama inda yake zuwa wannan sama a sama'id duniya, saukowa ne irin wacce da dace da shi, hadisai ne ma mutawatirai. Tawatarat al ahadithu fi hadhihi al qadiyya, hadisai sun yi tawaturi akan wannan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da yawa cikin sahabbai sun ruwaito, da yawa da yawa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ga wanda yake da Majmu'ul Fatawa, Umar dan Fulani kana da shi Majmu'ul Fatawa, mutum ya koma akwai inda yayi bayani, yayi sharhin hadisin nuzul din. Yace sahabbai da yawa sun ruwaito wannan hadisin nuzul din masu tarin yawa, ba kaɗan ba, da yawa sun ruwaito cewa annabi yana, Allah yana saukowa, saukowar da ta dace da shi. Kuma wannan hadisi ne mutawatir ne inda ahlil hadisi. Ibn al-Qayyim almajirinsa a cikin littafin As-Sawa'iq al-Mursala, As-Sawa'iq al-Mursala yana da kyau, kitab mufid jiddan jiddan, shi ma yayi bayani cewa shi kan ya kawo ma ya ce hadis sahabbai sun fi 30, sahabi sahabi 30 da ya rawaito wannan maganin wannan, ka karanta ka iya fahimtarsa, ko tsautsayi zai sa wani dan bid'a wata ran ya maka ba daidai ba akan wannan. Ka zubo masa sabon ka ce duk waɗannan gaba ɗaya sun ce annabi ya faɗa haka, kaga bai sai ƙaryata ba. To sai in kana da littafin As-Sawa'iqul Mursala din. Imam Zahabi yana da littafi mai suna Al-Ulu. Imam Zahabi Al-Ulu duk akan wannan babin ya ce a hadisun nuzul ɗin nan juz'i guda ne ma na littafi, juz'i guda ne na littafi gaba ɗaya akan ahadisun nuzul, cewa Allah yana saukowa, saukowa da ta dace da shi. Ibn Khuzaima yana da littafin Kitabut Tauhid, ba Kitabut Tauhid na Muhammad bin Abdul Wahhab da ka sani ba, akwai Kitabut Tauhid na Ibn Khuzaima, bai da yawa, mujalladi guda ne, shi ma ya kamata ka mallake shi, kai ya zama wai Kitabut Tauhid na Muhammad bin Abdul Wahhab ko kuma na Fauzan kawai kake da shi, akwai na Ibn Khuzaima. To shi ma yayi bayani akan wannan nuzulullahi tabaraka wa ta'ala, saukar Ubangiji irin saukar da ta dace da shi. Kamar yadda na faɗa, akwai littafi da malamai suka zakulo wannan shar hadisin nuzul da Ibn Taymiyyah yayi a cikin Majmu'ul Fatawa. To malamai sun ciro sun yi rubutu, sunan littafin Sharhu Hadisin Nuzul, ina da shi, na Ibn Taymiyyah ne. So jama'a, saukar Allah ɗin nan abu ne wanda yake tabbatacce, amma ba a gaya mana wato wani irin sauka ne ba. Amma ya tabbata hadisi manzo Allah yana cewa, Allah yana cewa man yastaghfiruni, Allah yana saukowa kullun ya ce wane ne yake neman gafara na, fa Fa aghfira lahu, in gafarta masa. Man yas'aluni fa u'tiya, wa zai roke ni in bashi. Hal min ta'ibin fa atuba alai, akwai mai tuba in karɓi tubansa. Hal min mustaghfirin fa aghfira la, ina mai neman gafara in gafarta masa. Hal min sa'ilin fa u'tiya, ina mai roƙo in bashi abin da ya roƙa. Wannan idan Allah ya sauko din ne yake faɗa. Kaga kenan ai duk wanda ya karyata saukar Ubangiji to sai ya karyata wannan, ya karyata wannan, sai ya karyata wannan hadisin kenan ko? Ina fata ana fahimta. Yawwa. To Ubangiji yana sauka, sauka wacce take ta dace da shi, shine ya ambace shi da aljabbar. Aljabbaru malamai suna fassara shi da fassarori kamar haka. Aljabbar ana nufin alladhi yajburu ibadahu almunkasirin. Shi daga aljabru ne, kun san aljabru kamar daura karaya. Idan mutum ya karye aka daura shi a ce aljabru, wato an daura shi. Aljabbar, Allah Ubangiji shine yake daura bayinsa da suka karye, shine ma'anan aljabbaru. Kowa ya karye shi yake daura shi. Karye wannan kaka ɗauka karyewa da ka sani, karyewa hissi har karyewa ma'anawi. In ya karye da talauci ko ba ya karye ba, waye zai jabbara shi? Allahu tabaraka wa ta'ala. Ina fata ana fahimta. Akwai wannan ma'anar jabbar kenan. Ma'anar jabbar alladhi tajri ahkamuhu ala ibadi, wanda wato hukunce hukuncinsa suna gudana, hukunce hukuncensa tajri ahkamuhu alqadariyya, hukunce hukuncensa na kaddara suna gudana akan bayinsa ba tare da sun hana kansu bin hukuncin ba. An gane ko? La radda laha wala mu'aqqiba li hukmihi wa huwa sari'ul hisab. Ba wanda ya sai bibice hukuncin Ubangiji ko ya ce a'a, lalle shine sari'ul hisab. A daga cikin ma'anonin aljabbar yana iya ɗaukan ma'anan almurtafi'u, maɗaukaki. Aljabbaru almurtafi', aljabbaru almurtafi, wanda yake ya ɗaukaka. Wa huwa alqahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaikum hafaza. Ma'anan aljabbaru ne. Ko wa huwa alqahiru fawqa ibadihi wa huwa alhakimul khabir, ma'ana aljabbaru ne. Yanzu aljabbaru fi kulli lailatin, kowane dare, kowane dare. Amma ba mu san ta ya yake saukowa ba, da tsani yake saukowa, ya yake saukowa ba a sani ba, ba a faɗa ba. Alwahidul mutamaddihu shine ƙwaya ɗaya, qul huwallahu ahad Allahu samad. Almutamaddahu wanda yake sifantuwa bi sifatil madhi wal kamal, shine mai sifofi na yabo. Ila tabaqid dunya yamunnu bi fadlihi فتفرج أبواب السماء وتفتح. يقول ألا مستغفر يلقى غافرا ومستمنح خيرا ورزقا فيمنح. ومستمنح خيرا ورزقا فيمنح. إلى طبق الدنيا يمن بفضله فتفرج أبواب السماء وتفتح. يقول ألا مستغفر يلقى غافرا ومستمنح خيرا ورزقا فيمنح. إلى طبق الدنيا، الله ينا سوكوا إلى طبق الدنيا، يعني إلى سماء الدنيا، طبق السماء كوبا كبني يوا، لأن السماء طباق، كو سماء سما با طباق بني با. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا. طباقا me ma'ana tabaq kuma me tibaqan? Ba'dha fawqa ba'd, wani na kan wani, wani na kan wani. Shine ila tabaqid dunya. Ad-dunya الدنيا التي تلي الأرض، هذه السماء التي تلي الأرض هي السماء الدنيا. Me yasa aka ce duniya, ad-dunya, sama'u dunya? Min ad-dunu, saboda tana kusa da ƙasa. Daman kalmar ad-dunya ai tana nufin kusa, kusa. Yamunnu bi fadlihi, yana yin baiwa Shine ya munnu bi fadlihi, da falalarsa. Shine can inda muka ce da ya ce hal min sa'ilin fa u'tiya, ina mai tambaya na bashi, ina mai tambaya na bashi. Hal min mustaghfirin fa aghfira la, ina mai neman gafara in gafarta masa, ina mai tuba in yafe masa. To shi yasa jama'a ake so kullum mutum ya rinka tashi hina yabqa sulusul laylil akhir. Lalle ne ƙarshen dare ya zama anta mustaiqiz, a farke kake, kana sallah, kana addu'a. Dan Allah ya ce ina mai nema in bashi, ya salam, ina mai roƙo in bashi. Duk abin da kake so ka tashi a wannan lokacin ka ce Allah bani. Idan fa kai yau ba karɓa ba, gobe zai karɓa, in bai karɓa gobe jibi zai karɓa, in bai karɓa jibi zai haba. Ka gwada ka gani, wallahi duk wani abu mai muhimmanci in kana roƙonsa a ƙarshen daren nan, Allah ana samu, Allah ana samu. Allah Ubangiji kai mana arziki, ka samu rinka tashi mu rinka gaya maka abin da muke da buƙatar. Wani ya bugo mun waya shekaran jiya cikin ɗalibai, yana ya koma ko Abuja ne yana zama, ya ce wani bawan Allah, wani jami'in gwamnati ya ga yana yawan karatun Ƙur'ani, ya zo ya same shi ya ce to Allah ya mai addu'a kan mai gidansa, na ɗora shi akan mai gidansa, ya taimaka mai da addu'a. To sai ya ce masa, a ce zan maka addu'a amma kai ma sai ka ɗan ƙoƙarta, kai ma mu je mu yi ta gaba ɗaya don saboda Allah ya karɓa gaba ɗaya. Sai ya ce masa ga abin da ka rinka tashi da daddare kana gaya wa Allah. Kawo mai wannan hadisin, ya ce ka rinka azumi nafila, ce duk abin da kake nema akan wannan bawan Allah insha Allah ta'ala Allah zai baka, matuƙar alheri ne. Sai ce shi kai wallahi abubuwa sun yawa, aikin ofis na da abubuwa, wallahi ba zan iya ba. Ai ya matsanta masa, ya ce kuɗi dai zai ba da kuɗi a yi masa, ya ce amma wallahi shi bai zai iya tashi ba. Shine bugon waya. To wannan bayanin da muka yi kwanaki na wannan mutumin da ya ke bugo daga ina ne wai kai ina ne wannan garin? Aburu, ya ce Aburu ko daga Aburu ko Ivory Coast, wani ne yake bugowa daga Ivory Coast. Shine na haɗa shi da Abdul Malik, na ce ba shi aiki, ce rinka tashi da daddare na sallah. Duk wanda ya matsanta maka ya ce je kai taimai addu'a, musamman irin wani addu'o'in bid'an nan, ai abu kaza yake nema, yana neman kaza sai ya samu, ya matsanta ma saboda ya ga kai ustaz ne, loda masa aiki ƙwarai daga ka ce a za a yi addu'a. Kuma in ya baka karɓa fa, in ya baka sadaka karɓi, a haka ne maroƙonsa kai, a haka kawai za ka yi masa addu'ar abin nan, tunda ba cewa kai ba cewa ne ka je ka ce ya baka ba, in ya baka karɓi, yawwa, in ya baka karɓi, kuma shi ma ka loda masa aiki. Da watakila baya da iltizami, ka ce a ai wannan abun insha Allah za a samu biyan buƙata, amma kullum bayan asubahi sai ka ba da minti 30 kana istighfari kana salatin annabi, minti 30. Ce to haka za a yi ƙwarai kuwa. Kaga inda baya zama a masallaci ka koya masa, ka ce kuma yana da kyau wannan buƙatar mun duba mun gani, eh haka ne mala. To mala ƙarya kai? Ai ba ƙarya kai ba. Cewa idan kana azumin nafila Litinin Alhamis ana dacewa. Shi wannan mutumin wanda yake bugawa ce yake baba, saboda shaidanci, wai baba fa kaje, wai baba fa dan tsiya, baba kun duba kun gani, ce ai ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. In ana azumin Litinin Alhamis ana samun biyan buƙata. Ƙarya kai? Ka duba a littafi ka gani, ba shi kenan ba? Ai ba ƙarya ka masa ba. To ya ka loda shi a haka. Wato irin wannan za ka yi masa ne don ka kuɓutar da shi kai ya faɗa hannun boka. Malam baka ci riba ba in Allah ya sa ya dawo yana yin azumin nafila? Shi wancan mutumin fa da ya bugo waya fa shi so yake wai a kashe wancan, cewa ma a kashe shi. Kasuwanci ne suke yi, so a kashe shi ya mutu, shi kuma ya zo ya ɗare kujerar, ya zo shi ne kaɗai yake yin harkar. In ma an masa mai sauƙi a kore shi daga nan a tura shi ta can dajin Nijar, wallahi haka ya faɗa. Haka ya faɗa. Kuma ya kuskure wai lamba ta wai aka bashi, nace ni aka ba kaga ce ka bugo min maka wannan, ai yanzu bai daina bugowa ba. So ku ba su aiki, kun taimaka musu.
Sai ku ɗora su akan turba. To haka ɗan uwan ne yake gaya mu, wallahi wannan kwana 3 da ta wuce. Na ce to ka ɗora shi akan wannan, ga Ubangiji na yana saukowa kullum a ƙarshen dare ya addu'a. Ya ce wallahi mutumin nan ya matsanta masa, ya ƙi yadda, ya ƙi, shi ya ce aiki ya yi yawa. To abin da nake so ku gane, kun ga su mutanen mu suna so su yi musu addu'a, kai wahala za ka kai musu addu'a, amma bai yadda da shi din ya wahala roƙin Allah ba. Saboda yan bid'a bokaye sun ɓata su, suna kwance za a yi ta halakan musu da mutane su ba da kuɗi kawai. To wannan kuma aqida Ahlus sunna ba daidai ba ne. Na'am malam. Na'am.
Kamar yadda ka faɗa, akwai wani ahlus sunna da na sani game da abin da ya shafi istikhara.
Na'am.
Yakan ce idan an sa shi, yakan ce je ka kai, ni ma zan maka, sai ya canza zamirin ya yi masa.
Na'am.
Shin yin hakan shi ma daidai ne?
Ma'ana je ka kai ni zan masu yan bida yawanci sun ce kai musu istikhara suna so kai musu ne kamar yadda an gina su, kuma istikhara mutum shi yake da kansa. Daidai ne in ya ce je ka kai ni ma zan maka, ina nufin ni ma zan maka addu'a. A ɗora shi a koya masa ya je yayi. Ba laifi ba ne. Wato muna faɗin wannan ne kar a musu mummunar mu'amala kasawa a kore sai su koma hannun bokaye. Yanzu wannan mutumin da nake gaya muku wallahi sai ya dawo daga baya ya ɗan yi kukan cewa wallahi aiki ya yi yawa baba, aiki ya yi yawa. An ce sallah ya ce wallahi na gaji. Aka ce Abdulmalik ya sa shi ya ce ya je auno ko buhun shinkafa ne ko nauni, ya ce dafa da wake, ya ce ya je ta sadaka. Ce to yayi yayi ya gaji, ya ce ana nan dai ana ta, ya ce kai ta yi Allah zai karɓa. To almuhim kaga wannan an tsare shi ba a mai da shi wajen boka ba. Ba ka mai da shi wajen boka ba, ka dora shi akan turba ta hanyar hila. To ba ma sai wani gida da mutanenmu da kake ganin su nan nan haka suke galibin su. Sai mutum ya zo nan masallacin za a yi da sallah, mutum ya Allah a taimaka min da addu'a ina da buƙatar kaza. In an gama sai dan zaro wani abu sai ya mika maka. Shi gani yake in ka ce a a a a baba kuma sai ya ɗauka ba za ka yi ba. Haka ɗabi'ar suke. To dole sai mun yi aiki mu kawar da mutane daga wannan ɗabi'ar. Kai ɗalibin ilimi ne, in an baka karɓa ko littafi, shi ma wancan ɗin haka na gaya mai shekaran jiya, nace ya baka karɓa je ka sayo Fathul Bari, baka rage ba, haram kai. Kana ɗalibin ilimi an ɗauka an baka, dan me zaka ki karɓa? Karɓa, rizqun saqahu Allahu ilaik. Idan baka bashi ba, in bai karɓa ba zai je kai wani ɗan bid'a ya je shirka da shi. Karɓi ka sayo littafi da shi, kaga ka taimaki addini. In ma baka da buƙata ka je ka ba wani, ba ka taimaki wani ba. Ya munnu bi fadlihi a wannan lokaci yan uwana yana yin falala, yana bayarwa da falalarsa tabaraka wa ta'ala. Kuma Allah ya yabi mutane masu tsaya a wannan lokaci, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun wal mustaghfirina bil ashar fatufraju abwabu samai wa tuftahu. Ana ainihin wato buɗe ƙofofin sammai, abwab ƙofofin su lil ijaba kenan. Kenan lalle yana da kyau bawa ya rage bacci a wannan lokacin, ya rinka tuba zuwa ga Allah, saboda Allah ce ala mustakfirin mustakfirun yalqa ghafiran, ko ya qulu ala mustakfirun yalqa ghafiran, ina mai neman gafara in kuma gafarta masa, kuma zai samu, zai kuma gamu da gafiran. Allah shine wato mai yin gafara din. Man yastaghfiruni fa aghfira la wa mustamnihun khairan fayumnahu, da kuma mai neman a bashi, man yatlubul manh, mustamnihu kenan. Me al manh? Al ata, wanda yake neman a bashi kyauta na alheri da arziki, buƙata min hawa'ijid duniya wal akhirah. Wa yake neman? Mustamnihu, wanda yake neman a bashi, fayumnahu, sai a bashi. Wa yake neman a bashi kyauta wani abu, sai a bashi, sai a buɗe masa ƙofa kuma sai a bashi. Shine abin da ake nufi rizqan alkhairi fayumnahu, sai Allah Ubangiji ya bashi. Haka din kuma ake yin an roƙa din insha Allah ya ainihin wato gafarta masa. Yace ala mustakfirun, abin da yake nufi ina mai neman gafara, talibul magfirati kenan. Talibul magfirati zai haɗu da Allah al-Ghaffar ghafiran, shine ghafurur rahim, yasturu dhunub tabaraka wa ta'ala.
Rawa dhaka qaumun la yuraddu hadithuhum, ala khaba qaumun kadzabuhum wa qubbihu. Rawa dhaka, wannan bayani da muka yi ko wannan hadisi da muka faɗa, zak qaumun, wasu mutane sun ruwaito shi. Wannan hadisin mutane ne suka, jama'atun min sahabati rasulillah, la yuraddu hadithuhum, ba a isa a juyar da hadisin su ba. Shine ma'anar sun kai matsayin mutawatiri. Abin da ya kamata ka dora a kai kenan, la yuraddu alhadithu alladhi la yuraddu huwa alhadithu mutawatir. Rawa dhaka qaumun la yuraddu hadithuhum, wasu mutane sun ruwaito wadda ba a isa a juyar da hadisin su ba, sun kai matsayin mutawatiri. Wani aƙida ne fa, saboda su yan bid'a sun ce ina yanzilullahu, sai dai a ce yanzulu, ba za a ce yanzilu rabbuna ba, ina sai dai al'amarin Ubangiji ne yake sauka. Ala khaba qaumun kadzabuhum wa qubbihu. Ala, ku saurara, khaba qaumun, wasu mutane sun tabe saboda sun ƙaryata wannan hadisin. Wa nafa'un nuzula anillah, sun korewa Allah sauka da ta dace da shi, suka yi tawilin hadisin bi ghairi muradi rasulillah, ba tare da abin da manzo Allah yake nufi ba. Waftarau ala Allah kadiban, suka kirkiri ƙarya wa Allah. Kazzabuhum, suka ƙaryata hadisan, suka ƙaryata sabban. Wa qubbihu, daga alqubuhu ne, Allah ya munantar da sha'aninsu, ko kuma ka ce suka munanta hadisan, suka ƙaryata hadisan, suka munanta su, su ne ‘yan jahamiya kenan. Ƙaumun ɗin nan su ne ‘yan jahamiya, da wanda suka bi wato manhajinsu na jahamiya da mu'tazilawa duk suna ciki. Sauran ‘yan bid'an wannan zamani da ba sa yadda a ce wai Allah ya sauko sauko wadda ta dace da shi. Manzo Allah ya faɗa duk wanda ya bi hanyar bata to yana kan bata. Man da'a ila dalalatin kana alaihi min al-ithmi mithlu azami man tabi'ahu. Duk wanda ya kira zuwa ga bata to yana wanda duk suka bi shi suna kan suna da yana da alhakin wanda suka bi shi din, la yanqusu zalika min athamihim shay'an. Kamar yadda kuma man da'a ila hudan, duk wanda ya kira zuwa ga shari'a, kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu zalika min ujurihim shay'an. Hadisin Imam al-Bukhari da Muslim. So kaga wannan yana nuna mana addu'ar da ta shafi duk wanda suka bi mu'tazilawa da waɗanda suka bi jahamawa din. Ina fata ana fahimta. Yawwa. To sai kuma ya fara magana akan falalar sahabbai da fifita sahabban akan wasu. Wa qul inna khayran nasi ba'da Muhammadin wazirahu qidman thumma Usman al-arjahu. Ni na ga kamar nan ya so ya karye ne baitin nan. Na'am? Ku na ku ya ne ne? Usmanu ne ko Usmana? Kuma babu alif da lam? Ko eh to sai dai mu yi naqalu. Wa qul inna khayran nasi ba'da Muhammadin wazirahu qidman thumma Usmanu narjahu. Mana Usmanu narjahu. ورابئهم خير البرية بعدهم علي حليف الخير بالخير منجح. الله أكبر. Wannan kamar wani fasali ne ko babi ne jama'a da zai yi a cikin waƙar tasa, zai magana ne akan falalar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, da Annabi ya ce khairukum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, hadisin Bukhari da Muslim. Kuma Allah ya yabe su, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Dan wannan malami ya kawo ba sabon abu ya kawo ba, ya maimaita abin da Allah ne ya faɗa da manzon Allah. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Wannan ayar suratul Tauba kenan. Akwai wata ayar kuma cikin suratul Hashri, للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا. Kaga malu shahid, Allah ya yabe su cewa yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu. Sahabbai suna taimakon Allah da manzon Allah. Allah ce ulaika humus sadiqun, Waɗannan su ne masu gaskiya. Ula'ika humus sadiqun. Ai an gama yabo malam. Ko? Yawwa. Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ba sa fifita wani dan uwansu, ba sa fifita kansu akan dan uwansu, ko da suna cikin tsananin buƙata da yunwa, to sai sun fifita dan uwansu akan kansu. Wa man yuqa shuha nafsihi, to ko duk wanda ya kiyaye rowar kansa, rowar kansa ya tsare, ya fi ƙarfin zuciyarsa, fa ulaika humul muflihun. Allah ya ce suna cikin al-muflihun, suratul hashr. Kaga wannan yabo ne, ba suka ba ne akan su. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. آية تقبع الله يا yabe su, ya ce waɗanda suka biyo bayan su ma addu'a suke musu, suna cewa Allah ka yafe mana da waɗanda suka riga mu da imani. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ya Allah, kar ka sanya a zukatan mu ghillu, wani fushi da hasada da haushi, shine ghillu. Ga lil ladina amanu, malu shahid ɗin nan, lil ladina amanu, ga waɗanda suka yi imani. Su waye suka yi imani? Sahabbai. Allah ya ce sun yi imani, ya yabe su cewa suna da imani. To me ake nema? Addaman suna da imani. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Ya Ubangiji, lalle kai ne mai tausasa mai jin kai, tabaraka wa ta'ala. Wannan yabo ne. La tasubbu ashabi fa wallazi nafsi biyadihi law anfaka ahadukum mithla uhudin dahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Hadisin Bukhari da Muslim. Kar ku zagi sahabbaina, na rantse da wanda raina ke hannunsa, wallahi da ɗayan ku zai ciyar da misalin dutsen Uhud a matsayin zinari, to wallahi bai kai tafin hannu na ɗaya daga cikin sahabbai ba, tafin hannun sahabi ɗaya wallahi bai kai ba. Kaga wannan rabo yabo ne. Wannan duka shimfiɗa ce na abin da Allah ya faɗa da abin da manzo Allah ya faɗa akan waɗannan mutane, ko ba ka ba ne? So wannan malami ba wai ya zo da wani abu ne sabo daga gare shi ba. Akwai ayoyi da yawa da suke nuna sahabbai ba wani wanda ya isa iso wajen falala. La yasawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Yace me? Wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Kowa dudduka Allah ya musu alƙawarin al-husna hiya al-janna. Allah ya musu alƙawarin gidan aljanna, yan aljanna ne. To me ake nema kuma? Wani abin da yafi wannan ayi. So wannan falala ce, yabo ne ga waɗannan bayin Allah. Sahabbai ba a kwatanta su ma da wani, ballantana ma fa a ce wani ya fi su, a kwatanta su ma da wasu ba a yi. Ina fata ana fahimta. Akwai ƙungiyoyi da suka fi gaba da sahabbai, su ne kamar haka. Na farko dai akwai Rafida. Rafida suna gaba da sahabbai, Shi'a kenan. Akwai kuma Khawarij. Khawarij ma akwai gaba da sahabbai, kamar yadda mun karanta da ku da yawa. Akwai Nasiba. So wannan yana nuna mana cewa mu kiyaye kada mu shiga layin waɗannan masu fada da sahabbai, mu fada cikin layin 'yan bid'a. Su Khawarijawa suna fada da sahabbai ne saboda at-tashaddud wal ghulu fi din, kamar yadda mun karanta da ku. Asali nufin su Khawarija, malamai suka ce in za a musu adalci, ba qasduhum at-ta'n fil Islam shi yasa suke sukan sahabbai ba, la yatanuna fil Islam lakinnahum mutashaddidina jiddan. Khawarija suna da tashaddudi a cikin addini. To guluwi da tashaddudi ya suke abin nan, wato abin nan. Akwai Nasibawa, su kuma Nasibawa su ne masu zagin wasu daga cikin sahabbai saboda lamari na siyasa, lamari na siyasa, shugabanci. Ina fata ana fahimta. Yawwa, su waɗannan suna so su soki halifancin Ali bin Abi Talib ne, sai suke li'amrin siyasi, sai suke sukan wasu daga cikin sahabbai. To su ne wanda Shi'a sai suke juya abin suke ce Ahlus Sunna wai su ne yan Nasiba. Akwai Rawafid kuma, qabbahumullah, masu tutar zagin sahabbai kenan, masu la'antar zagin sahabbai, wanda duk wanda zai zagi sahabbai, to wannan kuma insha Allah ta'ala yana biyo bayan waɗannan ƙazaman mutane. Akwai maganganu da yawa da insha Allah ta'ala idan kuka koma cikin shuruh na waɗannan abiyat Wato za ku samu wato ƙarin bayani, ziyadatu ida. So yana faɗa akan wa qul inna khairan nasi ba'da Muhammadin wazirahu qidman thumma Usman al-arjahu ko Usman al-arjahu. Kace mafiya alkhairin mutane a cikin wannan al'umma bayan Annabi Muhammadu, wazirahu, akwai waziransa guda biyu, suwaye? Abubakar da Umar. Eh, shaikhani kenan. Wazirahu su ne waziransa, Abubakar da Umar. Thumma Usmana, thumma Usman ko al-Usmanu al-arjahu, shine as-salisu fil fadli kenan, na uku a wajen falala, Usmanu radiyallahu anhu. Na farkon as-sabiqina, yana daga cikin mutane waɗanda as-sabiqina ila kitabati al-Qur'an al-Karim, yana da wannan falala. Duk wanda ya karanta Qur'ani to Usman yana da lada, dan kusa suka rubuta shi. Ya hijira guda biyu da dai falalarsa. Wa rabi'uhum khairul bariyati ba'dahum Aliyun haliful khairi bil khairi munjahu. Na huɗu, kaga wannan arrabi'u fil fadli kenan. Wannan kuma dai kun koma tarihin su, littafan da ake magana akan tarihin sahabbai, za ku samu falalarsu gaba ɗaya. Abubakar yaushe aka haife shi, ga falalarsa, fada'il, manaqib ce kuma cikin Bukhari kawai ka huta, manaqibus sahaba. To sannan Umar, sannan Usman, sannan Aliyu. Kaga adalcin Ahlus sunna, kuma su ambato Aliyu khairul bariyati ba'dahum, Aliyun haliful khairi bil khairi munjib. Ma'ana bayan Usmanu a falala akwai Ali bin Abi Talib, amirul mu'minin, Ibnu ammin nabi sallallahu alaihi wasallam, dan gidan baffan annabi, wa zawju ibnatihi Fatima radiyallahu anha, kuma mijin yarsa na Fatima, Allah ya yarda da ita. Manzo Allah ce amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Hadisin Bukhari da Muslim. Kaga wannan falala ce ga Aliyu bin Abi Talib, mutum ne mai falala da annabi ya ce la'utu yanna rayata gadan, gobe zan ba da tuta ta ga wani mutum da yake yuhibbullaha wa rasulahu, yana son Allah, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma Allah ma yana son sa da manzon Allah. Hadisin Bukhari da Muslim. To wannan yabo ne, shine haliful khairi, haliful khairi wanda ya maye wa alheri, bil khairi munjihu, abun wato samun alheri ne shi Ali bin Abi Talib, mai samun tsira ne, najah, najihun ne bil khairi, wanda Allah ya bashi alkhairi. To ya gama wannan, kaga a dunkule a cikin waɗannan abiya din yayi bayani akan waɗannan guda nawa? Guda huɗu. Wa innahum lirrahtu la raiba fihim ala nujubil firdausi bin nuri tasrahu سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وآمر فهر والزبير الممدح. Shikenan ya haɗe maka goma. Daman waƙa ce, daman abin rigar waƙa, daman ikhtisar, a taƙaice a baka sako a taƙaice. Daman sai fasihi a larabcin ma fasihi ne ke iya waƙa. Wa innahum larrahatu, wa innahum larrahatu la raiba fihim. Lalle waɗannan su ne jama'a. Arrahat ana nufin aljama'a, aljama'a duna al'ashira. Jama'a a larabci in an ce arrahat, jama'ar da ba su kai 10 ba su ne arrahatu. To me yasa ya ce arrahat? Ai ba su kai 10 ba tunda an faɗi huɗu da yawwa. Lallai ne su ne rahadu jama'a, la raiba fihim, babu shakka a cikin imaninsu da takawarsu da kusancinsu da Allah. Ala nujubil firdausi bin nuri tasrahu, ala nujubil firdausi, suna nan suna kan raƙuma na gidan aljanna. Nujub, nuk, an san naka ko? Yawa. To wai saboda tsabar ya shigar da su ma gidan aljanna, suna kan raƙuman gidan aljanna, aljannan ma ta firdausi. Bin nuri tasrahu, haske yana haskaka su. Tasrahu bihim haisu sha'u, Ma'ana haske yana haskaka su duk inda suka ga dama. Kuma ko kuma ka ce wannan dabbobi ɗin suna yawo da su, sun hausu suna yawo da su, suna haskaka su a ko'ina a gidan aljanna. Allahu akbar. Ka duba kowa in ya faɗe shi sai ya faɗi wani falala da zai keɓance shi da shi. To ga sunan: Sa'idun wa Sa'adun wa ibn Aufin wa Talhatu wa Amiru Firin wa Zubairul Mumaddahu. Sa'idun, Sa'id bin Zaid kenan, cikin waɗanda aka albashir da a gidan aljanna. Sa'id bin Zaid bin Amr bin Nufail, ɗan gidan baffan Umar bin Khattab, kuma mijin ‘yar uwar Umar. Allah ya su. Wa Sa'adun, waye? Sa'ad bin Abi Waqqas. Kun san Sa'ad bin Abi Waqqas yana cikin waɗanda sun yi addu'a Allah yana karɓa. Az-Zuhri. Wa ibn Auf, Abdurrahman ibn Auf, kun san shi. Abdurrahman ibn Auf yana cikin sahabbai masu kuɗi, yana da kuɗi, mutum ne mai yawan al-infaq, ya shahara yana ciyarwa. Wa Talhatun, kun san Talha, Talha ibn Ubaidillah, Talha ibn Ubaidillah, ga kissarsa mai kyau ranar yaƙin Uhud. Wa Amir Fihrin, Amir shine Abu Ubaida, Amir bin al-Jarrah, Amir ibn al-Jarrah. Me lakabinsa? Me lakabinsa? Aminu hadhihi al-umma, aminin wannan duk wannan al'umma ba wanda mai yake da aminci irinsa, haka annabi ya bi shi, ya ambace shi. Wannan Fihir din cikin kakannin manzon Allah ne, kuma daga cikin iyayen Qurayshawa shine ake ce da shi Fihir. To yana da alaƙa da shi, yasa ya ce Amir Fihirin. Wa Zubairul Mumaddahu, kun san Zubairu, Zubairu bin al-Awwam, hawari Rasulullahi kenan, bodyguard na manzon Allah, dan hannun daman annabi sallallahu alaihi wa sallama. Al-mumaddahu abun yabo, al-mumaddahu abun yabo. Ha'iya ce da ha'u yake, dole ya nemo kalmar da za ta rufe da ha. Jama'a, waɗannan su ne mutane guda shida, in ka hada da waɗancan hudun su ne asharatul mashhuri lahum bil janna, wanda mun karanta hadisi da ku a cikin Turmizi, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya irgo Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna, Sa'd fil janna, Sa'id fil janna, Abdurrahman fil janna, wane ne fil janna, wane kullu duk ya jero su gaba ɗaya. Kun fahimci wannan? Yawa. وقل خير قول في الصحابة كلهم ولا تك طعانا تعيب وتجرح فقد نطق الوحي المبين بفضلهم وفي الفتح آي للصحابة تمدح. وقل خير قول في الصحابة كلهم ولا تك طعانا تعيب وتجرح فقد نطق الوحي المبين بفضلهم وفي الفتح آي للصحابة تمدح. أي فتو وقل خير قول في الصحابة. يا كي سني yanzu ina so ku lura fasahar malam, kaji ko kaga da ya zo bayani akan bayan yayi muqaddima a cikin waƙoƙin shi, sannan ya kawo magana akan, ka duba aqida Ahlus sunna ko yayi magana akan aqida a taƙaice, sai kuma ya kawo maganar sahabbai, saboda dole Ahlus sunna sai an kawo maganar sahabbai. Sahabban sai ya kawo waɗanda suka fi kowa, waɗannan hudun na farko, sannan sai ya shigo da me shidan nan. To ko littafi ake rubuta ana bayanin falalar sahabbai, in an zo karanta sai an fara tarihin waɗannan, an jero su asharatul mashhud lahum bil janna, sannan sai a kawo sauran sahabbai. To kaga ya bayanin goma nan, to sai kuma ya tsallako yana bayanin sauran sahabbai kuma falalarsu duka gaba ɗaya. Haka tsarin yake. Wa qul khayra qawlin fi sahabati kullihim, ka faɗi zance na alkhairi a cikin dukkan sahabbai gabaki ɗaya duk. Wala taku ta'anan tu'ibu wa tajrahu, kada ka zamanto ta'an, mai yawan ta'an, mai yawan suka. Tu'ibu kana aibanta su, wa tajrahu kana jarhanta su. At-ta'yib wa tajrih kun san shi ko, aibantawa da suka.
Kamar yadda khawarijawa da 'yan Shi'a kuma suke aikata wannan. Faqad nataqa al-wahyu al-mubin bi fadlihim. Haƙiƙa wahayi bayyananne, Alqur'ani, yayi bayani akan falalarsu, ko shakka babu. Wa fil fathi ayun lissahabati tamdahu. Ayoyi kam a cikin Alqur'ani, malam, ba za su irgu ba. In ka koma, mun karanta cikin Suratul Tauba, cikin Suratul Fathi akwai ayoyi da yawa. Shi yasa ya ce wa fil fathi ayun. Cikin Suratul Fathi tana ma'ana cikin wata falala da Allah ya wa Suratul Fathi, malam, akwai ayoyi da yawa na yabon sahabbai a cikin Suratul Fathi. Sana'un kasirun mukarrarun ala sahabati. Liyudkhila almu'minina walmu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa yukaffira anhum sayyi'atihim, kaji, wa kana dhalika inda Allahi fawzan azima. Cikin Fathi ne, aya ta 5. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Cikin Suratul Fathi ne. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata alayhim wa asabahum fatan qariba. Cikin Suratul Fath ne, aya 18. Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Suratul Fathi ne, aya ƙarshe. Aya farko Suratul Fathi yaban sahabbai ne, aya ƙarshe cikin Suratul Fathi yaban sahabbai ne. Kenan kawai ma in kana so kai bayani ma akan falalar sahabbai, wata rana kawai je ka ɗauki Suratul Fathi kawai, ka ɗauki waɗannan ayoyin kawai, ka je kai muraja su, ka gyara su, ka karanto. In na ce ka gyara, ba ina nufin ka gyara saboda akwai, a'a, ma'ana ka shiga magana saboda mu abin nan, ka san akwai masu neman zalla ko yawwa, ka je kai bahasi, ka nemo ayoyi masu taimaka musu wajen bayyanar ma'ana, sannan ka nemo tafsirin malamai. To shine yanzu kun gane wajen wafil fathi ayun ko lissahabati tamdahu. A cikin Suratul Fathi akwai ayoyi da suke yaban sahabbai. To insha Allah gobe kuma sai mu tashi falalan ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da jikokin manzon Allah sallallahu alaihi sallama, su ma bara a ba su a baya ba. Ko yanzu yau mun samu baiti nawa? Na'am, baiti 20 daga wa qul yanzilu al-jabbaru fi kulli laylatin bila, sai ka rinka tuno ma'anar, ka ji ai. Wa qul yanzilu al-jabbaru fi kulli laylatin bila kayfa jalla al-wahidu al-mutamaddahu ila tabaqi ad-dunya yamunnu bi fadlihi فتفرج أبواب السماء وتفتح. يقول ألا مستغفر يلقى غافرا ومستمنح خيرا ورزقا فيمنح. روى ذاك قوم لا يرد حديثهم ألا خاب قوم كذبوهم وقبحوا. وقل إن خير الناس بعد محمد وزيراه قدما ثم عثمان الأرجح. ورابعهم خير البرية بعدهم علي حليف الخير بالخير منجح. وإنهم للرهط لا ريب فيهم على نجب الفردوس بالنور تسرح. سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر والزبير الممدح. وقل خير قول في الصحابة كلهم ولا تك طعانا تعيب وتجرح. فقد نطق الوحي المبين بفضلهم وفي الفتح آي للصحابة تمدح. ممتاز. Yanzu muna da 20.